Bismillahi Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na 19. Hawaye ne suka cika masa ido ba na komai ba sai na ƙarin imani da maganganun Zuhura suka saka masa. Abu ɗaya ya ƙudurce a ransa, zai iya ƙoƙarinsa ya koya mata sansa, domin a halin yanzu bai ga wanda ya isa ya raba shi da ita ba sai Allah. Idan abin nan da yake ji soyayya ce da bai taɓa tunanin zai yi wa kowa bayan Izzatu ba, to lallai ya amince har ransa yana son Zuhura. Ita kuwa duk kunyar da take ji saboda yanayin kwanciyarsu, amma ta haƙura saboda yadda take jin tausayin ya Hamza. A hankali ta ɗan buɗe idonta sai ta ga haske a cikin ɗakin. Buɗe idon ta gaba ɗaya ta kalli agogo, ƙarfe 7 har da minti 9. Subhanallahi, ta faɗa tana ƙoƙarin tashi daga kan gadon. Sai dai rabin jikin Hamza duk ya danne mata hijabinta. Ƙoƙarin janyewa ta ta kasa. Tana so ta taɓa shi ta tashe shi, amma haka kawai take jin wata irin kunyarsa. Shi kuwa baccinsa yake hankali kwance. Ƙarewa fuskar shi kallo tai tana ayyana irin kamanninsa da dukkanin ƙannansa. Duk Alhaji Nasir suka biyo, shi yasa gaba ɗayansu suke kama da juna. Sajensa ya fi komai ɗaukar hankalinta kuma yana ƙara fuskarsa kyau da kwarjini. Ga wani tausayinsa da yake ratsa ta saboda labarin da ya bata da daddare. Shagala ta da kallon mijinta tana tunanin yadda za ta ji ranar da za su rabu. Idansa a rufe ya ce, irin wannan kallo haka cutie, ai sai na zata irin sannan kike min na in ba ni ba sai rijiya. Saurin tashi ta za ta gudu saboda kunyar ya kama ta tana kallonsa. Sai hijab ɗinta ya shaƙe mata wuya. Tashi yayi yana mata sannu. Ai kin ga maganin mata masu kwana da mijinsu da hijabi kenan. Kan Zuhura da yana ƙasa ta kasa ɗaga ta kalle shi, shi kuma ya shiga toilet ya yi alaula. Bayan ya fito ita ma ta shiga ta yi alaula suka yi sallah asuba tare, sannan suka yi salatul duha tun da gari ya riga ya waye. Sai da suka gama azkar ya ce mata, yau kin jawo mana makara sallah asuba. Ta tashi tana ninki abin sallah. Ni ba ruwana, ai na riga ka tashi ma. Gadon za ta gyara Hamza ya saurin hayewa ya zauna a tsakiya. Ni fa bacci bai ishe ni ba, ki zo mu kwanta. Zuhura ta ce, kicin zani, kaga muna da baki. Kin ga ki zo ki kwanciyarki, ya faɗa yana miƙa mata hannu. In dai waɗannan yaran ne sai su kai 11 suna bacci. Zuhura ta ce, me gadi fa? Tashi Hamza ya zagaya bayan ta bata ankara ba ta ji ya ɗaga ta cak ya sauke ta a tsakiyar gadon. Tsoro ta ji ta kankame shi, shi kuma ya kwanto a jikinta yana kallon yadda ta rintse idanuwanta. Tashi Hamza ya zagaya bayan ta bata ankara ba ta ji ya ɗaga ta cak ya sauke ta a tsakiyar gadon. Tsoro ta ji ta kankame shi, shi kuma ya kwanto a jikinta yana kallon yadda ta rintse idanuwanta. Santa ne yake shiga ta ko'ina a jikinsa. Idan da wani ne ya faɗa masa cewar zai so ta ba zai taɓa yadda ba. Kamar mai raɗa ya ce, cutie, ba a son yi wa miji musu. Mu ɗan yi bacci kaɗan sai ki tashi. A jikinsa ya kwantar da ita ta sa hannuwa ta rufe fuskarta. Matsananciyar kunyarsa take ji fiye da da. Kanta na kan ƙirjinsa ya sassauta murya. In cire miki hijab ɗin ki sha iska? Maimakon ta bashi amsa sai ta kankame jikinta. Bai sake magana ba sai bayanta da yake ta shafa a hankali. Har bacci ya soma ɗaukarsa, ita kuwa a zatanta idonsa biyu ta ce, ya Hamza, akan maganar da muka yi jiya akwai shawarar da nake son na baka. Amma don Allah idan hakan bai maka daɗi ba ka yi haƙuri. Ina jinki, ya ce cikin muryar bacci. Tashi ta yi zaune. Ka yi haƙuri ban san ka soma bacci ba. Buɗe ido ya yana kallonta. Ba komai ina jinki. Komai nata kishiyar na Izzatu ne. A natse ta soma magana kamar ba ita ba. Na san duk waɗanda suka san abin da yake faruwa da kai sun baka shawara. Ƙila ma irin wadda zan baka ko wadda ta fita. Lokacin da tsautsayi ya ritsa da baba a gurin aikinsa mun sha wahala sosai. Sanda yake da duka hannayensa mun fi wadata da rufin asiri. Da aka yanke masa hannu sai ya dawo gida yana jinya. Ga kuɗin magani da sauran abubuwa. Sai ya kasance makaranta ma an koro ni saboda ba kuɗin makaranta. Ba dan malam baban su Hajara ba da abin da za mu ci ma sai ya gagare mu wata rana. Kuma fa duk a hakan baba ya fi shi rufin asiri. Ana haka wata rana Umma ta ce na je makota na sanar da su za ta fara wainar fulawa. Rana baka ga kukan da na yi ba. Hawaye ne ya soma zubo mata. Hamza ya sa yatsa ya share mata. Ta ci gaba da magana. Bakin ciki na mun talauce har abin ya kai mu ga sayar da wainar fulawa. Ina kuka na sanar da Umma cewa ni ba za ni ba. Dan fa ta soma mun faɗa. Na ce mata so take ƙawaye na su min dariya. Sai ta daina faɗan ta zauna da ni ta ce min, Zuhura, aure ba wasa ba ne. Aljanna mace kuma tana ƙarƙashin ƙafar mijinta. Ma'ana samun aljanna tana tattare da yaddan mijinta. Lokacin da babanki yake da lafiya ya wadata mu alhamdulillah. Yanzu kuma larura ta same shi. ‘Yan uwa da abokan arziki duk sun yi nasu ƙoƙarin, amma dole mu ma mu yi namu. Idan miji ya shiga matsala ana so mace ta yi iya ƙoƙarinta da yin abin da bai saɓa shari'a ba don ganin ta kyautata rayuwarsu. Idan kuma ba ta da hali sai ta taya shi da addu'a ba dare ba rana har Allah ya kawo masa sauƙi. Kada ki taɓa ɗaukar maganar masu cewa idan mace ta taimaka wa mijinta wata rana zai saka mata da tsiya.
Dama dan Allah ki kai, saboda haka ki nemi lada a gurinsa. Tun daga ranar na koyi tattali da adana abu saboda na rage wa baba kashe kuɗi. Idan ya siyo min turare ko sabulu sai na riƙa janjaninsa har ƙazanta ta ɗan kama ni. Amma dai yanzu na daina ko? Ta yi magana tana murmushi, sannan ta ɗago kanta suka haɗa ido da Hamza. Ka san me yasa nake baka labarin nan? Ya ce sai kin faɗa. Zuhura ta gyara zama. Ni shawarar da zan baka ya Hamza, kafin komai ya daidaita ka rage kashe kuɗi. Misali, tun da na zo gidan nan ƙarfe 6 na yamma ake kunna inji har sai 9 na safe. Wani lokacin da rana ma sai a kunna. Duk da yadda abubuwa suke yin tsada a yanzu. Kuma na kula ranar Alhamis a waje kake siyo abinci. Gashi yawancin safiya kullum sai an soya su Khalifa kwai bibbiyu. Su ci rabi su bar rabi ya shiga shara. Ta ɗan ɗaga hannu. Ba fa cewa ne a takura su ba, amma a rage irin wannan. A koya musu yau su sami yadda suke so, gobe kuma su haƙura saboda halin rayuwa. Injin ma a bar shi sai kamar 9 ko 10 na dare sai a kunna. Duk abubuwan da ka san ba su da muhimmanci sai a bar su. Tunda Zuhura ta fara magana Hamza yake kallanta, kallo irin na tsabar soyayya da mutuntawa. Yarinya ce Zuhura sosai akan shi da Izzatu, amma duk yadda suke ganin shirmanta ta san abin da take. Matsalar gabansa ma bata dame shi ba kamar yadda yake son ya ga ya gina soyayyarsa a zuciyar amaryarsa. Zuhura ko duk ta tsargu da kallon da yake mata ta ce, ya Hamza, na shiga abin da bai kamata ba ko? Na san duk aikin maman Khalifa ne. Dama dai kawai na yi ne don nima na samu ladan da mata take samu a gidan aure. Kaga ban san lokacin da zan sake wani auren ba idan muka rabu. Ta ɗan yi murmushi mai kyau. Shi yasa nake son na samu lada a yanzu a iya ɗan zaman da zami. Kasa magana ya sai mamakin ta kawai. Ɗan taɓa shi tai saboda yadda ya kasa daina kallonta. Ba tare da ya ɗauke ido daga kanta ba ya ɗora ta akan cinyarsa tare da rungume ta sosai a jikinsa. Sannan ya ce, na gode sosai Fatima. Allah ya miki albarka. Abin da na faɗa miki jiya babu wanda ya sani sai ke da kuma mutane kaɗan a ofis ɗinmu. Saboda haka ki riƙe min sirrina. Kuma na baki dama ki faɗa min duk abin da kika ga ya dace na gyara. Ni Hamza na miki alƙawarin zan gyara. So yake ce mata yana son ta amma baya son ya tsorata ta, dan ya san tana tsoron halin Easy. A hankali zai bi ta har sai ya sa ta ji irin yadda yake ji game da ita a zuciyarsa. Ba jimawa ta fito daga ɗakin ta sauko ƙasa. Adabiya da Hamida ta gani sun share ko ina sun dafa ti. Abin da za a ci ne ba su sani ba. Kunyarsu ta kama ta ta soma ɗan kame kame. Yau makara ne wallahi, ku yi haƙuri. Da yake su Jidda sun kama mata dankali ta ce bari a soya dankali. Hamida ta ce gaskiya anti dankali akwai ɓata lokaci, kawai mu ci indomi. Ta ce to Adabiya da fa mana har da ni, ni zan soya Hamza dankali shi kaɗai. Bayan sun gama Zuhura ta shiga ɗaki tana haɗa kayan wanki. Hamza ya shigo ya ce ta shirya, jiya ya ji suna zancen zuwa salon ita da su Adabiya. Ta ji daɗin hakan sosai. Dama a dalilin ba ta son auren ne ta ƙi yadda a saka mata relaxer a kanta lokacin auren, don kada ya riƙa hana ta zuwa tunda ya ce zai ƙuntata mata a gidansa. 20,000 ya bata ita da su Hamida kowa ya abin da yake so. Zuhura ta buɗe baki. Wannan kuɗin ya yi yawa, har ka manta zancen da muka yi ɗazu? Ba manta ba, na baki ne ki riƙe a hannunki ko da wata buƙatar za ta zo miki. Haka ta yi ta masa godiya duk da a ganinta kuɗin sun yi yawa. 12 saura suka fita tare ya sauke su, ya ce shi zai je unguwa ya dawo ya ɗauke su in sun gama. Zuhura ta ce ai babu nisa ma, muna tafa muna hira sai mu dawo gida. Bayan ya tsaya a ƙofar shagon ya kalli su Adabiya da suke bayan mota, ya ce su fita su je su jira ta a ciki. Suna tafa suna waige da yi wa yayan nasu dariya suka shige. Ya mayar da hankalinsa gare ta. Akwai abin da kike so na taho miki da shi? Ta girgiza kai. Allah ya sa ka je lafiya ka dawo lafiya. Allah ya ba da abin da ake nema. Ya ji daɗi ƙwarai da addu'a da ta yi masa ya ce na gode sai na dawo. Tana fitowa ta ci karo da wata mata, ga bebi a hannunta ga jaka ga zanin goyo duk kaya sun mata yawa. Da sauri ta ƙarasa ta tare mata jakarta da ta tsinke tana shirin faɗuwa. Matar ta yi murmushi, kai amma na gode miki. Sai da na zo nan sannan hannun jakata ya tsinke, ga Muhsina ta dame ni da kuka. Zuhura ta karɓi yarinyar, matar kuma ta shiga haɗa bakin jakarta tana gyara zanin goyonta. Ko da suka shiga su Adabiya sun kama mata layi saboda weekend ne gurin har ya fara cika. Wuri ɗaya Zuhura da matar suka zauna tana taiwa yarinyar wasa, ita kuma yarinyar sai dariya take. Matar ta dubi Zuhura tana faɗin ni suna na Sa'adatu. Kefa? Zuhura ma ta faɗa mata sunanta ta ƙara da faɗin ina son bebin nan. Sa'adatu ta yi dariya, ai na ga alama ita ma tana son ki. Dan ƙiuya take wa mutane, amma ke gashi har dariya take miki. Suna hiran matar ta ce ita har lalle za a mata. Hamida ta taso daga inda Adabiya ke taya ta tsifa tana faɗin anti dan Allah ke ma a miki lallan. Wallahi yaya yana so. Duk sallah fa ba fashi sai ya ba mu kuɗi mun je mun yi. Ko Adabiya? Adabiya ta ce eh. A wani ɗaki daban ake yin lallan. Zuhura ta bi bayan Sa'adatu suka shiga.
Aiko suka yi sa'a suka tarar mutum ɗaya ce ake ta yi wa, gashi an tsara mata yayi kyau sosai. Sa'adatu ta sake duban Zuhura tana faɗin, ni dai kada ki ga ina ta kallon ki. Wallahi kama na ga kin yi min da wata da na taɓa gani a wani gida. Zuhura ta ce, to kila mun taɓa haɗuwa. A wace unguwan ne? Sa'adatu ta so mu bata labarin wasu da suka tare a unguwa ana walima har aka yi wata April Fool. Wallahi sai kuke min kama da yarinya. Duk da dai ba ƙare mata kallo ne ba. Murmushi Zuhura ta yi sannan ta ce, ni ce yarinya. Sa'adatu ta buɗe baki. Dan Allah da gaske? Ana ta raɗe raɗin wai mijin matar ya auri yarinya. Dan Allah ke ce? Zuhura ta yi ajiyar zuciya. Ni ce, har an kusan wata 2 ma da auren. Sa'adatu ta ce, lallai Zuhura rayuwarki ishara ce ga wawayen mata. Duk yawancin matan unguwan nan da Izzatu ta gayyata waliman nan wallahi sun ji haushi, kuma sai da suka zage ta akan abin da ya faru. Yadda kika san kanwata aka yi wa wulakancin na haka na ji. Har mai gidana fa na ba labarin abin da ya faru. Mai lallan ta fita ta ƙaro leda, Sa'adatu ta matso kusa da Zuhura. Ko biki faɗa ba na san aurenki da mijin Izzatu ba zai zama na jin daɗi kamar na kowa ba, duba da irin abin da ya faru da farko. Amma zan baki shawara. Ki riƙe mijinki sosai, yadda har abada idan Izzatu ko mai hali irin nata ta yi niyyar ɗaukar al'adun wasu za ta sake tunani. Kin ga yau muka fara haɗuwa, amma haka kawai na ji ina son ki da alkhairi. Zuhura dai sai murmushi kawai take. Auren da yake da lokacin ƙarewa wani riƙe miji kuma za ta yi. Sa'adatu ta ce, kina son mijin naki? Kanta ta sunkuyar ƙasa kawai tana murmushi. Ai na gani wannan murmushin naki ya ishe na amsa. To kalle ni da kyau. Bari na koya miki karatun saye zuciyar mijin matar da bata san inda yake mata ciwo ba. Ina ma da Umma Sudes muka zo wurin nan, dan baki ga yadda tafi kowa jin haushi ba rana. Kada ki ga kamar cin fuska ne, amma ko ba a faɗa ba wayewarki da ta Izzatu ba ɗaya ba. A irin haka ne ma ta miki wayo har hakan ta faru. Abu na farko da nake so da ke shine daga yau. Daga yau mijinki ya fara ganin canji daga gare ki. Canji irin wanda zai sa ko ya fita ya riƙa tunanin Zuhura a gida. Ki riƙe tsafta sosai domin ita ce abu na farko da kowane namiji yake nema daga matarsa. Dan duk kyanki da iya kwalliya idan baki da tsafta ko jikinki na wari, miji ba zai so kusanta ki ba. A hankali kuma zaki fice masa daga rai ya fara neman wata. Na biyu kuma ki iya kwalliya irin ta zamani. Amma fa ba mai yawan da za a kasa gane ki ba saboda tsabar fuska ta sha fenti. Na uku shagwaba. Zuhura ba sai na ɓata lokaci a nan ba. Duk mijin da zaki mayar da kanki yarinya a gabansa dole ya soki. Tattali da adani yana da kyau ga dukkanin matar aure. Babu namijin da zai so ya auri matar da ke da almubazzaranci. Girmama iyaye da son ‘yan uwan miji shi ma yana ƙara mace daraja a idon mijinta. Iya abinci, wannan shine ma jigon ɗorewar zaman lafiya a gidan aure. Kulawa, maza na son mace da take ba su kulawa tamkar yara kamar yadda mu ma muke son haka. Ki rage kunya, dan ba a son dan kin yi aure ki ajiye ta gaba ɗaya. Ki nuna mijinki so da ƙauna da siga da zai manta da yadda ya auro ki, ya riƙe ki da zuciya ɗaya. Ke kike aurensa, saboda haka kin san buƙatarsa. Idan baki sani ba to ki sa ido sosai ki nemi soyayyar mijinki da gaskiya. Abu na ƙarshe kuma mafi mahimmanci shine ki riƙe Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kika yi haka, to in Allah ya yarda komai zai zo miki da sauƙi. Mu ƴan unguwan nan kaf da kike gani duk a bayan ki muke wallahi. Abin da duk ya shige miki duhu kuma, ga nan ba ta nan sai ki kira ni mu riƙa zumunci. Tsab Zuhura ta naɗe shawarwarin Sa'adatu sannan ta yi mata godiya sosai. A ranta kuma ta ƙudurce in Allah ya yarda za ta iya ƙoƙarinta ta ga cewa Hamza bai sake ta ba, domin tsakani da Allah ta san tana son shi. Ƙarshe ma kafin a fara lallen ta ce kawai a mata gyaran jiki tunda suna yi a wajen. Bayan an gama aka yi mata lalle da ritocin, idan ka ga Zuhura sai ka zata ba ita bace, jiki sai sheƙi yake, dan ma na rana ɗaya kawai aka yi mata. Hamza ko sai waya yake adabi yana ɗauka tana ce masa ba a gama ba, har ransa ya fara ɓaci. Ya fara faɗa yana faɗin wani irin abu suke yi a wurin ne. Sai ƙarfe 5 Zuhura ta kira shi lokacin ya daɗe da komawa gida. Ya so yi mata faɗa lokacin da ya zo, sai dai tana zuwa gaban mota ta ɗaga masa hannaye tana dariya. Ya Hamza, lalle na yayi kyau? Fasa faɗan yayi saboda lallen kuwa yayi kyau. Baki da ja aka mata kamar wata amarya. Hamza na son mace ta yi lalle. Amma Izzatu ta ce ƙauyenci ne shi yasa bata sake yi batun bayan na aure. Wai ya labarin Izzatu a Kaduna ne? Izzatu na tsaye akan Tala ta gama haɗa kayan su Khalifa suna ta shirin washe gari za su koma Kano. Tuno babban dalilin da zai kai ta Abuja yasa ta ce kin ga Tala, haɗa har kayan na ku tafi tare. Ga wannan waya ki riƙe a hannunki. Zan riƙa kiranki akai-akai kina sanar da ni abin da ke faruwa a gidan. Na san bebi na ba zai kula wannan yarinyar ba, amma dai ki sa ido kafin na dawo. Ki riƙa yi masa girki, saboda na san ma yanzu ya wahala siyan abinci a 'yan kwanakin nan. Tala ta ce to maman Khalifa. Izzatu ta ce ba to ba, aiki zaki min. Idan kika ga za ta shige masa ki hana ta, ni na baki wannan damar. Sannan ki kula min da yara.
Ba na son su riƙa cin wannan ƙazantar da take kira abinci. Sosai take karanta wa Tala dukkanin abubuwan da take so ta mata idan ta koma. Daga nan suka shirya aka tafi kai amarya, sai da suka kai ta aka yi sallar magariba sannan suka shirya za su tafi dinar da ango ya shirya. Su Zuhura ko suna isa gida ko wanka ba ta yi ba ta yi sos ɗin hanta wanda ya ji albasa da kayan lambu, sannan ta dafa shinkafa fara. Ɓangaren girki duk Anti Fa'iza ce, shi yasa take son ta yi mata siyayya mai kyau idan za ta je gidanta. Hamida da Adabiya sun taya ta suka haɗa komai sannan aka fara layin wanka. Zuhura ko kayanta ta ɗauka ta tafi ɗakin Hamza. Yana falonsa yana aiki, shi yasa ta shiga kanta tsaye. Bata daɗe da shiga toilet ɗin ba ta fito zuciyarta babu daɗi. Ta san yau kuwa da kyar za ta samu bacci tunda abin ya zo. Don matsanancin ciwon mara yake saka mata sosai. Dama kwana 2 kenan tana jin alamarsa. Ɗakinta ta koma ta ɗauko pad sannan ta dawo ta shiga wanka. Lallanta ya ƙara yin fes da shi. Har da humra ta ɗauko a ɗakinta ta bi dukkanin jikinta ta shafa, musamman ma cinyoyinta. Sannan ta fesa turare a jiki kala-kala. Dogon siket ta saka baki mara faɗi sosai don ya ɗan kama mata jiki. Sannan ta saka wata jan riga ita ma ta ɗan kama ta. Hannunta iya kasa kafaɗa ne kawai. Sake fesa turare ta sannan ta bi gashinta da ya sha gyara ta yi styling ɗinsa. Ta taje shi baya sannan ta zubo wani ya ɗan rufe mata gefen fuskarta. Juyi ta riƙa yi a gaban madubi tana yi wa kanta dariya yadda za a yi ta je gaban Hamza a haka. Kwalliyarta ta ɗan gyara wadda ta yi alƙawarin mayar da hankali ta ƙara koya sannan ta fito daga ɗakin. Kamar abin kirki har ta fara sakowa sai kuma ta koma ɗakin neman mayafi. Ai da kunya ta je gaban Hamza a haka. Tana shiga ɗakin su Adabiya suka fara yaban kyanta, sannan suka ƙarfafa mata gwiwa. Haka ta biyo bayan su suka sako. Dan tsayawa ta yi a ƙofar ɗakin tana tunanin ta yadda za a yi ta shiga a haka. Daga baya ta tana yanzu dama ce ta samu da za ta iya ƙoƙarin samun soyayya Hamza. Idan ba haka ba nan da 'yan watanni sunanta bazawara. Murya can ƙasa ta yi sallama sannan ta shiga. Hamza ko na zaune akan wata kujera irin mai juyawan nan a gaban wani tebur da ke ƙarshen falon, yana ta aiki a kwamfutarsa. Bayansa take iya gani. Shi ma ba tare da ya juyo ba ya ce mata, "Cutie, yau faɗa muke ne? Duk sai wani share ni kike yi. Tunda muka dawo sai yanzu fa kika zo." A hankali take tafiya tana gwada yadda ta ga mata masu ji da gayu suna yi, don kuwa ta haɗu da su kala-kala a salon yau. Cikin nutsuwa ta ƙarasa kusa da shi, ƙamshinta mai daɗi ne ya sanar da shi isowarta. A daidai bayan kujerarsa ta tsaya ta ce, "Ya Hamza, baka jiyo kaga kwalliyata ba?" Murmushi yayi amma ya ƙi jiyowa. "Ni a lesson ɗin da na koya miki ba mu zo kan jan aji ba, amma har kin koya. To ni ma nawa zan miki yanzu, ba zan jiyo ba." Turo baki tai ta soma shagwaba. "Allah sai ka gani." Jiya ta sa iya ƙarfinta ta jiyo da kujerar tasa. Shi kuma yana jiyowa sai ya rintsa idonsa. "Duki ki gama, ba zan kalle ki ba yau." Murmushi ta sannan ta matso kusa da fuskarsa har yana jin ɗumin numfashinta. "Ya Hamza, dan Allah ka buɗe idonka ka gani. Irin kwalliyar da zan yi ce fa idan na sake aure." Buƙatar ta ko ta biya, domin tana rufe bakinta ya buɗe idonsa suka sauka a kanta. Ya tsani ta riƙa zancen idan suka rabu, balle kuma idan tana cewa abin da za ta yi a gidan sabon mijinta. Miƙewa ta ta riƙa juya jikinta a gabansa, shi kuma wani so da ƙaunarta yana ƙara ƙarfi a zuciyarsa. Kallonta yake kamar ba ita ya aura ba saboda yadda ta yi masa kyau. Da ya kula tana jin daɗin kallon nasa, amsa kawai take jira, sai ya ɗan taɓe baki. "To, kin dai so ki yi kyau, amma dai da saura." Muryarta kamar za ta yi kuka ta ce, "Da saura fa ka ce." Hamza ya yi murmushi. "Eh mana, da akan wannan ƴar kwalliya kika zo kika dame ni?" Ba ƙaramin mamaki ya ba da ya ga ta soma hawaye da gaske tana ta buga ƙafa a ƙasa. "Baka ga yadda fa na daɗe ina ta kwalliyar nan ba, amma shine zaka ce ban yi kyau ba?" Hankalinsa ne ya tashi ganin tana kuka ya ce, "Wasa fa nake miki." Ya jawo hannunta ya zaunar da ita akan cinyarsa ya ce, "Haba cutie, ke kin fiye rigima. Me ya abin kuka don na tsokane ki?" Zuhura ko ta shige jikinsa duk da kunya da take ji. "To ni yau ba saboda kai na yi kwalliya ba, amma baka ce na yi kyau ba." Hannu ya kai yana shafa gashinta da yake ta sheƙi. "Da gaske ni kika yi wa kwalliya? Me yasa?" Fuskarta ta ɗago tare da ware idanuwanta, hawa yana fita ta gefe, amma kuma murmushi take. "So nake na nuna maka na gode da ka zama yayana kuma kake kula da ni yanzu. Ya Hamza, ba zan taɓa manta da kirkinka ba a rayuwata. Allah ne ya haɗa mu don ka zama yayana ka canza min rayuwa." Sai kuma ta ɗan harare shi. "Amma ka gana?" Ta nuna leɓanta. "Ba za su manta da yadda suka sha ɗalla a wurinka ba. Kai ya Hamza nan ka iya cin zali, kuma ko sannu baka taɓa yi min ba." Komai Zuhura ta yi burge shi take. Dariya yayi, "Yanzu yanzu kike yabona kuma kin koma ƙorafi." Turo leɓen nata ta ƙara yi. "Ga suka ba su haƙuri sai na janye ƙorafin." Ya ce, "Na ƙi, lokacin ba tsiwa kike mun ba?" Wani hawayen ga ta so mai ya ce, "O, cutie, ke biki san wasa ba? To rufe idon ki na baki haƙuri." Ba musu Zuhura ta rufe ido tana murmushin jin daɗi zai bata haƙuri. Abin da bata yi tsammani ba shi ya mata.
Da farko ji ta kamar ya sa yatsunsa yana shafa leɓen nata har sai da tsikar jikinta ta tashi. Sai dai kafin ta gudu ya haɗe bakin su wuri ɗaya. Kisan ɗinta yake sosai, ita kuma ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi saboda yanayin da ta tsinci kanta a ciki. Hamza bai batta ba sai da suka yi kusan minti 5 a haka yana bin wuyanta da fuskarta yana ta kisin ɗinta. Kira sallah magariba ne yasa ya ƙyale ta ba dan ya so ba. Ita kuwa ta kasa kallonsa ta rufe fuskarta da hannuwanta. Ya Hamza, duk ka sa na ji kunya. Ni daga yau ko kallon ka ba zan iya yi ba. Murmushi ya mai nuna tsantsar jin daɗi da ƙaunarsa gare ta, sannan ya sauke mata hannayen nata da ke fuskarta. Ya ɗaga mata gira. Kin ga kujerar nan? Ya kamata ki bata muhimmanci a rayuwarki. Kanta a sunkuye ta ce, saboda me? Idanunsa a kanta ya ce, saboda a kanta ya Hamza ya fara kisan ɗin cutie. Kuma ya san ta ji daɗi. Tsananin kunyar da ta ji ya sa ta tashi da gudu ta bar falon. Dariya ya shi ma ya tashi ya alaula ya tafi masallaci. To, ke Tala, sai ki zo ki tattare wa Izzatu gurin mu gani. Tunda ta ce ki kula mata ta sa ki. Idan Hamza bai yi bal da ke ba. Mu je dai zuwa. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.